إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Kerau a wannan gari na Katsina a yau safiyar Laraba 11 ga watan Zulqa'ida, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 26 ga watan 8 miladiya ta 2015, a wannan majalisi da muke karatu cikin sharhin littafin Hisnul Muslim, littafin da ya ƙunshi addu'o'i da zikiri na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine darasinmu na 26, kuma muna nan a cikin azkarus sabah wal masa. Ina tsammani za mu tashi ne akan na bakwai ko? Eh? Mun yi na bakwai? Tayo. Yana cewa Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min adhabil qabri, la ilaha illa ant. Wani hadisi Abu Dawud da Imam Ahmad da al-Imam al-Bukhari a cikin littafinsa al-Adab al-Mufrad, da Imam an-Nasa'i a cikin littafinsa as-Sunan al-Kubra, ko kace a cikin al-Amal al-Yawmi wal Layla, hakanan da almajirinsa Ibn Sunni shi ma a cikin littafinsa Amal al-Yawmi wal Layla, da Ibn Hibban, su suka rawaito wannan hadisi ta hanyar wani mutum da ake kira Abdul Jalil Ibn Atiyya, shi kuma daga Ja'far ibn Maimun, daga Abdurrahman ibn Abi Bakra, shi kuma daga babansa. Yana cewa shi Abdurrahman ibn Abi Bakra yake cewa mahaifinsa, ya babana, na ji ka kana faɗar wata addu'a, shine sai karanta wannan addu'a da muka karanta. Sai baban nasa Abu Bakra sai ya ce da shi, na'am ya bunai, haka yake ya ɗana. Na ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sami'tu annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama yad'u bihinna wa uhibbu an astanna bi sunnatihi. Sami'tu annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama yad'u bihinna wa uhibbu an astanna bi sunnatihi. Ce na ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana addu'a da waɗannan kalmomi, nima kuma sai na so in yi koyi da sunnarsa, shi yasa ka ji ina faɗar waɗannan kalmomi sau uku, wato ko kullum da safe sau uku, yadda hadisin yake kullu ghadat, kullum da safe yakan ji shi yana faɗar waɗannan abin ɗin. To wani hadisi ta fuskar isnadi, kamar da muka ce an ruwaito shi ta hanyar Abdul Jalil ibn Atiyya, shi kuma daga Ja'far ibn Maimun. Ja'far ibn Maimun, Imam Nasa'i bayan ya fitar da hadisin sai yake cewa Ja'far ibn Maimun laysa bil qawi, Ja'far ibn Maimun laysa bil qawi, wato ba shi da ƙarfi ta fuskar hadisi. Shi yasa al-Imam Nasiruddin al-Albani a cikin Da'iful Jami' ya raunana hadisin, amma kuma ya hassana shi a cikin littafinsa Tamamul Minna. Albani ya hassana hadisin a cikin littafinsa Tamamul Minna da kuma takhrijin da yawa littafin Imam al-Bukhari al-Adab al-Mufrad, ya ce hadisin hasan ne. Saboda akwai ruwayoyin da suke karfafar a wani ɓangare na hadisin.
Kamar za mu ga hadisin yana cewa Allahumma afini fi badani, ya Allah ka bani lafiya a jikina. Allahumma afini fi sam'i, ya Allah ka bani lafiya a jina. Allahumma afini fi basari, ya Allah ka bani lafiya a ganina. La ilaha illa anta, babu abun bautawa da gaskiya sai kai kadai. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri, ya Allah ina neman ka tsare ni daga kafirci da talauci. Wa a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah ka tsare ni daga azabar kabari. La ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Haka za mu ga gabar farko ta hadisin Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Ya roki Allah ta'ala ya bashi lafiya a gangar jikinsa, sannan ya roki Allah ya bashi lafiya a jinsa da ganinsa. To wannan ɓangare na hadisin, akwai hadisin da na Aisha radiyallahu ta'ala anha wanda yana cikin Jami'ut Tirmidhi, sanadinsa yana da inqita, wato akwai katsewa a cikin salsalar isnadinsa, wanda yake take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qulu Allahumma afini fi jasadi wa afini fi basari waj'alhu alwaritha minni. Allahumma afini fi jasadi wa afini fi basari waj'alhu alwaritha minni. Ya Allah ka bani lafiya a gangar jikina, ka bani lafiya a ganina, ka kuma sanya wannan shine abin gada daga gare ni. Wani hadisin Imam Tirmidhi ya fitar da shi, ya ce hadithun gharib. Naji malami na Muhammad ibn Ismail al-Bukhari dangane da wannan hadisin yana cewa Habib ibn Abi Thabit lam yasma min Urwat ibn Zubair shay'an. Domin hadisin wannan na Aisha an ruwaito shi ne daga wani da ake kiran shi Habib ibn Abi Thabit, shi kuma daga Urwa ibn Zubair, shi kuma daga Aisha. Saboda ka ta fuskar sanadi shi ma yana da rauni, amma in ka hada shi da wancan to shine abin da ake cewa hasanul li ghairihi. Banda wannan akwai hadisin Abu Huraira, hadisin Abu Huraira wanda shi ma yana cikin Jami'ut Tirmidhi, shi ma yana cikin Jami'ut Tirmidhi, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma matti'ni bi sam'i wa basari waj'alhuma alwaritha minni wansurni ala man yadhlimuni wa khudh bi tha'ri. Yana cewa ya Allah ka jiyar da ni daɗi da jina da ganina, ka sanya waɗannan su ne abin gado daga wajena, sannan wansurni ala man yazlimuni, ka taimake ni, ka bani nasara akan wanda yake zalunta ta, wa khudh bi tha'ri, ka ɗaukar mun fansa. To wannan shi riwaya ce sahihiya, wannan riwaya ce sahihiya, ita ma za mu ga a ciki akwai roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiyar ji da gani. Sannan akwai hadisin Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, shi ma yana cikin Jami'ut Tirmidhi, wanda shi kuma yake cewa qallama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqumu min majlis hatta yaɗu bi ha'ula'i da'awat. Ce yana da wahala Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo guri ya zauna a tashi a watsi, face an ji shi yana yi wa sahabbansa addu'a da waɗannan addu'o'i. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. هزوا قرشي. Waɗannan addu'o'i Abdullahi ɗan Umar yake cewa da wuya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna guri ya watse bai roƙa wa sahabbansa waɗannan abubuwa ba. To a cikin addu'o'in za mu ji gabar da take cewa wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina, ka ji yadda mu daɗi da jinmu da ainihin ganinmu, wato ka ba mu lafiyar ji da gani, wanda shi ne abin da Wannan hadisi ya kunsa. Wannan hadisi na Abdullahi dan Umar wanda ce yana cikin Jami'ut Tirmidhi, yana cikin Sunan al-Kubra na Nasa'i, yana cikin littafai da yawa, kuma yana nuna cewa baya ga du'a'ul majlis da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi idan ya zauna, in ya zauna guri kafin a watse, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Baya ga wannan istighfari wanda aka fi sani da du'a'u kafaratul majlis ko kafaratul majlis, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa sahabbansa wannan addu'ar. Shi kaga ga sunna, idan har an gama wani abu ne ko zama ko taro ko mitin aka ce ayi addu'a, to wannan ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Wannan addu'ar ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Yana cewa qallama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqumu min majlisin hatta yad'u bi ha'ula'i ad-da'awati li ashabihi, hatta yad'u bi ha'ula'i ad-da'awati li ashabihi. Saboda haka ba wai abin da ake so, ba wai cewa za ka yi a karanta qul huwallahu ba ko inna daina, a'a. Wani addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa sahabbansa, kuma za mu ga addu'o'i ne wanda kowane musulmi yana da buƙatar su. To za mu ga wannan ɓangare na hadisi, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, ya tabbata a cikin ruwayoyi da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗar wannan. So watakila saboda wannan ne shi Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Adabul Mufrad ya hassana hadisin, haka nan a cikin littafinsa Tamamul Minna ya hassana hadisin, duk da cewa a cikin littafinsa Dhaiful Jami ya raunana isnadin shi wannan hadisi. Abinda dai kawai ba a samar masa abinda zai karfafe shi ba, kasancewar wannan ana faɗarsa fi azkaris sabahi wal masa. Wannan gabar cewa to mun ji ana yin wannan addu'ar, to amma lalle sai a azkarus sabahi wal masa, yana cikin azkarus sabahi wal masa. To kalmar gadat ta zo ne a cikin ruwayar Abi Bakra, wanda cikin hadisan da muka koro duka babu inda aka ƙayyade abin addu'a irin wannan da safiya ko da yamma. An bar addu'a ce buɗaɗɗiya, addu'a ce gamammiya, da safe da yamma da rana da daddare, duk sanda mutum ya buƙaci addu'a yana iya karanta ta. So in haka ne, in dai har ba a samu wani abin da ya ƙara tabbatar da cewa tana cikin addu'o'in safiya da yamma ba, to za mu ɗauke ta kamar sauran addu'o'i ne, ba ta cikin azkarus sabah wal masa. Don haka shigo da ita a nan babin kuma zai samu tangarɗa saboda wannan gabar wanda ita ce ta sa aka shigo da ita a babin bata samu abin da ya ƙarfafe ta ba, tunda sanadin akwai rauni. Sannan za mu ga a cikin addu'ar ya ce Allahumma a'udhu bika minal kufri wal faqri, ya Allah ina neman ka tsare ni daga kafirci da talauci, ka tsare ni daga kafirci da talauci. Babu shakka a kafirci abin mutum ya nemi tsarin Allah ne daga gare shi, babu ma abin da ya fi zama haɗari ga rayuwar ɗan adam irin kafirci, saboda shi ne zai rusa masa rayuwarsa biyu, ta duniya da ta lahira duka. Saboda haka in zai nemi tsarin Allah daga cututtuka na jiki, to abin da ya fi zama wajibi ya nemi tsarin Allah daga abin da yake cutar zuciya ne, kuma mafi girman cutar da take samun zuciya a ce kafirci ya shige ta. Saboda haka ita ce mafi cancantar abin da zai nemi tsari daga gare shi. Ya ce wal faqri, da talauci. Akwai hadisi sahihi a cikin Sahih Ibn Hibban, hadisin Abu Huraira, hadisi ne da sanadi ingantacce daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan yi addu'a ce Allahumma inni a'udhu bika min al-qillati wal faqri wal dhilla wa a'udhu bika min an uzlama aw azlim. Ce Allahumma inni a'udhu bika min al-qillati wal faqri wal dhilla, ya Allah ina neman ka tsare ni min al-qillati, daga karanci, wal faqri, da talauci. Wato karanci ka samu abu yayi ma kaɗan, faqru ka buƙatuwa ya zamana abin ma baka da shi, kana da shi amma ba zai ishe ka ba, Kana da shi amma ba zai ishe ka ba. Faqru kuma ba ka da shi ma. Kamar yadda suke cewa almiskin shine wanda ya mallaki abin da zai ci amma ba zai ishe shi shekararsa ba, ba zai ce shekara yana ci ba bai kare ba. Alfaqiru kuma wanda bai mallaki abin da ma ya kai rabin shekara ba, ba zai kai shi wata 6 ba ma, don haka bukatarsa ta fi tsanani. To ce ina neman ka tsare ni daga karanci da kuma talauci, wa zilla da kuma kaskanci, wa a'udhu bika min an azlima aw uzlam, kuma ina neman ka tsare ni daga in yi zalunci wani ko a zalunce ni. Wato Allah ka tsare ni kada in zama ni ne azzalimi, kuma ka tsare ni kada a zalunce ni. To wannan hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a da shi. Saboda haka cikin addu'o'insa da yayi na neman tsari daga talauci akwai hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda shi ma mun karanta shi a baya. Sannan wa'udhu bika min azabil qabr, ina neman ka tsare ni daga azabar kabari. Shi ma na akwai hadisai da yawa waɗanda suka zo game da azabar kabari wanda su ma mun karanta wasu a baya. La ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai, thalatha marrat, sau uku. To wannan thalatha marrat kaga ita ma jumla ce, gaba ce wacce tana buƙatar a samu wanda zai abin da zai karfafe ta, cewa ana son ka maimaita addu'ar sau uku. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza da'a thalathan, Annabi yana yin wannan in ya addu'a ya maimaita ta sau uku. To amma bisa ga ita wannan ruwaya a keɓance akwai ƙarin salathal marrat. To kaga idan muka ce isnadin shi hadisin Abu Bakra akwai matsala a cikin isnadinsa, yana buƙatar wasu hadisai da za su ƙarfafe shi. To ita wannan kalmar thalatha marrat ga wannan addu'a ko ga makamanciyar wannan addu'a ba a same ta ba. Saboda haka za mu bar addu'ar a yadda take a buɗe. Allahumma afini fi badani, Allah ka bani lafiya ga gangar jikina, wato ka kuɓutar da jikina daga dukkan wasu cututtuka waɗanda suke addabar ɗan adam. Sannan Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, Allah ka bani lafiya a jina da ganina. In aka ce a jikina ya ƙunshi ji da gani, to amma kuma sai aka ware ji da gani su kaɗai aka ambace su bayan an ambace su a dunkule yayin da aka ambaci gangar jiki, ba don wani abu ba don a nuna muhimmancin ji da gani ga ɗan adam, domin su ne hanyoyin da ɗan adam yake samun ilimi. Da cikin hanyoyi guda uku da ɗan adam yake iktisabul ilmi, iktisabul ma'arifa, yake samun ilimi ta hanyar su, da ji da gani da kuma zuciya ko kace hankali. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. To in aka ce ba a ji ba a gani, to babu shakka mutum ya rasa hanyar da zai samu ilimi. Baya ji bare a gaya masa, baya gani bare ya nuna masa. Saboda ya rasa hanyar da zai samu ilimi. Shi kuma ilimi shi yake tabbatar da yaƙini a cikin zuciya. Sai ka samu ilimi, ilimin da shi zai yi maka jagora zuwa ga fahimtar hujjoji da dalilai waɗanda suke tabbatar da girman Ubangiji Ta'ala da sanin saƙonnin da yake aiko annabawa da su, duk ta hanyar ji da gani kake iya zuwa, kake iya kaiwa ga waɗannan. To idan aka ce sun samu matsala, to riskarka ga waɗannan dalilai za su zama tana da rauni. To shi yasa wato ya ware su da ambato bayan sun shiga cikin kalmar jiki, sai kuma aka ware su da ambato aka ambace su. Sannan kuma su ne suke kai saƙonni zuwa ga zuciya. Ta kuma zuciya idan ta gyaru to jiki ya gyaru, idan ta lalace to duka gangar jiki ta lalace. To tunda su suke kai saƙonni zuwa ga zuciya, za ka nemi Allah ta'ala ya baka lafiyarsu, zama suna isar maka da kyawawan saƙonni zuwa zuciyarka don zuciyarka ta gyaru. Don suka zama suna ɗaukan miyagun saƙonni suna kai wa zuciya ta hanyar ganin abin da bai dace ba ko jin abin da bai dace ba, to babu shakka wannan zai yi tasiri ga zuciya. Zuciyar mutum za ta samu matsala ta fuskar shakka, ta fuskar munafici, ta fuskar riya, ta fuskar hassada. Duk waɗannan abubuwan za su taru su zama da gwali da gwali a cikin zuciyar. Daga nan kuma jiki shi kuma sai ya lalace, saboda dukkan wata gaba a jikin mutum tana karɓar umarni ne daga zuciya.
To idan zuciya ta lalace, za ta riƙa ba da miyagun umarni, kamar a ce shugaba in ya lalace, to zai riƙa fitar da abubuwan da za su cutar da waɗanda suke ƙasa da shi. To wannan shine hikimar ware waɗannan al'amura guda biyu da ambato bayan an ambaci gangar jiki. To sai ta tara. Ta tara ina cewa hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sab'a marrat. To hasbi Allah, Allah ta'ala ya isan mun, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai shi, alaihi tawakkaltu, gare shi ɗai na dogara, gare shi kawai na dogara, wa huwa rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshi mai girma. Sab'a marrat, zai faɗi wannan sau bakwai. Wani hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Ibn Majah. Hakanan yana cikin Sunan Ibn Sunni da Sunan Abi Dawud, yana cikin Amalul Yawmi wal Laila na Ibn Sunni. Hakanan Abu Dawud ya fitar da shi mawqufi. A wani hadisi Abu Dawud ya fitar da shi ta hanyar wani da ake kira Yazid ibn Muhammad ad-Dimashqi. Hakanan Ibn Asakir ya fitar da shi ta hanyar wani malamin da ake kira Abu Zur'a da kuma wani malami da ake kira Ibrahim ibn Safwan. Dukkaninsu sun ruwaito wannan hadisi daga Abdulrazzaq ibn Umar ibn Muslim, shi kuma daga Mudrik ibn Abi Sa'ad, daga Yunus ibn Maisara, daga Ummu Darda, daga Abu Darda mawqufan, a matsayin maganar sace ba a matsayin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. A ƙarshen abin da yake cewa a ƙarshen ruwayar su yake cewa wanda ya faɗi wannan, kafahu Allahu ma ahammahu sadiqan aw kadhiban. Wanda ya faɗi wannan, kafahu Allahu ma ahammahu, Allah zai isan masa da abin da yake damunsa, sadiqan aw kadhiban, ya faɗe su yana mai gaskiya ko ya faɗe su yana mai ƙarya, za a isar masa da abin da yake damunsa. Akwai wanda ya saba musu a ruwayar a isnadin wannan hadisi, shine wani da ake ce masa Ahmad ibn Abdullah ibn Abdurrazzaq. Ya ruwaici hadisin daga kakansa Abdurrazzaq ibn Umar da wancan isnadin da ya gabata zuwa Ummi Darda an Abi Darda an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta nan ne Ibn Sunni ya fitar da shi, amma bai ambaci ƙarin sadiqan aw kadhiban ba. Sadiqan aw kadhiban, cewa ya faɗi ta yana mai gaskiya ko yana mai ƙarya, wanda Ibnu Asakir yake cewa wannan ƙari ne wanda yake mai ban mamaki ko kuma wanda yake abin ayi mamaki. Ta yaya mutum zai faɗi abu a zuciyarsa yana mai ƙarya kuma ya amfane shi? Duk abin da za ka faɗa na addu'a ko na wani zikiri, to dole ne ya kasance daga zuciyarka kake faɗarsa, ka faɗe shi tun daga zuciya, khalisan min qalbi. Amma in babu kyakkyawar niyya daga zuciya, to abin ba zai amfane ka ba, abin ba zai amfane ka ba. Shi yasa wani zai karanta wata addu'a kaga ta amfane shi, wani kuma yayi ta karantawa ba adadi amma bata amfane shi ba, saboda yadda wancan yake da yaƙini da sakankancewa da Allah ta'ala, wannan bai da shi. Wannan yana da tabbaci daga zuciyarsa cewa komai ya same shi daga Allah ne, kuma babu mai iya yaye masa sai Allah. Don haka babu mai bashi ko ya hana shi sai Allah. Don haka addu'ar da yake yi yana yin ta tare da wannan ƙudurin a zuciyarsa, in ya samu Allah ne, in ya rasa Allah ne. Don haka ya yarda da zaɓin da Allah ya masa. To yayin da zai yi addu'a ko ya faɗi kalmomi na addu'a, to sai su yi tasiri ga rayuwarsa. Amma wanda yake faɗa kawai saboda gwaji, yana so da ya gwada, in ya ji kwana biyu shiru ya ce a sake masa wata addu'ar, ce wannan addu'ar nayi nayi amma har yanzu malam ko za a sake min wata addu'ar. Kaga abin nashi babu imani a ciki, babu yaƙini a ciki, yana ɗauka dai abin kawai kama kama ne, inda duk aka samu lalibe ne a duhu kawai. To wannan sai ya ta yi sau dubu ma ba abin da zai gani.
To yaya za a yi hadisi ya ce in ka faɗa sadiqan au kaziban? Na haka Ibnu Asakir ta wannan ruwaya ce mai gariba. Sannan isnadin Ibnu Sunni za mu ga mutum guda ne ya saba wa mutane uku. Mutane uku duk sun rawaci hadisin a matsayin magana ce ta Abu Darda, bai jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ba. Abu Darda shi ya faɗi haka, amma sai aka samu wani mutum guda shi kuma ya ruwaito wannan hadisi daga shi dai wannan malamin da mutane uku ɗin can suka ruwaito hadisin daga wajensa, amma shi ya jingina magana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To babu shakka babu yadda za a yi mutum ɗaya rinjaye uku. Haka ruwayar mutane uku ɗin nan ita ce tafi zama ingantacciya zuwa ga Abu Darda. Tabarani a cikin littafinsa Addu'a ya ruwaci wannan hadisi ta hanyar Hisham ibn Ammar, shi kuma daga Mudrik ibn Abi Sa'ad, da wannan isnadin an Yunus ibn Maisara an Ummi Darda an Abi Darda marfu'an, wanda kuma wannan isnadi ne mursal. Sannan baya ga haka Hisham ibn Ammar yana da rauni. Shine a ƙarshen shi riwayarsa yake cewa man qala hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim qala Allahu azza wa jalla la akfiyanna abdi sadiqan kana aw kadhiban. A riwayar sai ce wanda ya faɗi wannan cewa hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, ya faɗi wannan jumlar, Allah zai ce zan isarwa da bawana sawa'un gaskiya yake faɗa ko ƙarya yake faɗa. To wannan kaga duk alama ce da take nuna wannan hadisi ne munkar. Saboda haka wannan hadisi gaba ɗaya kamata a cire shi ma daga wannan bigire, bai kamata gaba ɗaya ya zo ba. Saboda haka wannan hadisi cancel. Sai mu je addu'a ta 10. Sai mu je addu'a ta 10. Ga wanda yake so ya ga cikakken bayani game da wannan hadisi sai a koma ad-da'ifa, silsilatul ahadith ad-da'ifa ta Sheikh Nasiruddin Albani, hadisi na 5286. Sai addu'a ta 10. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi ad-dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Wato shi daɗin wannan babi na azkarus sabahi wal masa, zikiran na da yawa. Idan ma an soke wani to akwai wasu. Saboda haka ba za ka ce to yanzu me zan yi ba, malam ka soke ka soke, to wanne zan yi? Suna na yanzu kun ga wani na 10 miki. To saboda haka in an soke biyu uku kana da 7, kaga ba ka da matsala. In aka samu ma 7 ɗin nan suna samun shiga, alhamdulillah. Wanda yawancin mu ma ɗayan ma da kyar ake samu a kukuta a faɗa, amma sai ka je ana ta kai ruwa rana da shi, an soke guda ɗaya ko biyu. Kamar yadda na sha faɗa, shi wanda ya rubuta wani littafi ba malamin hadisi ba ne, shi dai malamin aƙida ne. Saboda haka ya dogara da abubuwan da ya ɗan gaggani, amma ya yi matuƙar ƙoƙari don za a ga a cikin 10 an samu 7 sun kai labari. Ai an yi ƙoƙari matuƙa da gaske. Shi yasa a cikin waɗanda ake da su ‘yan ƙanana babu mai tsaftarsa, babu littafin da ya kai Hisnul Muslim a cikin ƙananan littafai da aka yi na azkar. Akwai manya-manya waɗanda wannan ba kowa ne zai iya ta'amuli da su ba, kamar azkar na Imamun Nawawi, wannan sun yi nisa. To amma a cikin 'yan ƙanana wanda zaka sa aljihu, to babu mai tsaftar shi wannan Hisnul Muslim. Shi yasa kaga Allah ta'ala ya sa masa albarka. Amma kafin sa ba akwai wani addu'a wal mustajab ba, yana cike da katobara da barna da hadisai waɗanda suke na ƙarya ma da yawa. To wani hadisin Abdullahi ibn Umar ne, hadisin Abdullahi ibn Umar Wanda Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Sunan, Ibn Majah ya fitar da shi, Ibn Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Musannaf, haka nan al-Imam al-Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad, da Imam Ahmad da kuma Abd ibn Humayd da Ibn Hibban da Hakim, duk sun fitar da wannan hadisi. Hadisi ne wanda Al-Hakim ya inganta shi, Az-Zahabi ya goya masa baya, haka nan Imam Nawawi da malamai da yawa sun inganta wannan hadisi. A hadisin, kamar yadda muka gani, hadisi ne tabbatacce. Yana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, kamar yadda Abdullahi dan Umar yake cewa, lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u ha'ula'i ad-da'awati hina yumsi wa hina yusbih. Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana barin waɗannan addu'o'i ba da yamma ko da safe. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin waɗannan addu'o'i da yamma ko da safe. Ce Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya, ya Ubangiji ina roƙonka afuwa, wato ka yafe min abubuwan da na yi na laifuffuka, sannan ina neman ka, ina roƙonka al'afiya, wato lafiya, ka bani lafiya, ka kare min jikina daga cututtuka. Wal afiyata fi dunya wal akhirah, ina neman ka bani lafiya, tafiya ta fuskar addini da kuma lafiya ta fuskar wato lahira, ta fuskar duniya ta da kuma lahira, lafiya ta fuskar abin lahira ta. Wato ka tsare ni daga dukkan abin da zai cutar da rayuwata ta duniya, ka kuma tsare ni daga dukkan abin da zai zama cuta ga rayuwata ta lahira. Wato abin da zai cutar da ni a rayuwar duniya da abin da zai cutar da ni a rayuwata ta lahira. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya, ina roƙon ka kai min afuwa, ka bani lafiya, lafiya ta addini da kuma lafiya ta duniya, wato ta duniya ta, wa ahli wa mali, da iyalaina da dukiyata. Wato ka tsare iyalaina daga dukkan wani bala'i ko dukkan wata cutar da za ta same su, ka tsare su daga ita. Sannan ka tsare min dukiyata daga dukkan abin da zai cutar da wannan dukiyar, ko gobara ko sata ko nitsewa a ruwa, duk dai wasu abin da za su iya zama sanadiyar rabuwarka da wannan dukiya, Allah ta'ala ya tsare ka daga wannan. Sannan ya ce Allahumma sur aurati, ya Allah ka suturci al'aurata. Al'aura shine duk abin da ɗan adam mutum baya so a gani daga jikinsa, shi yake ce masa al'aura. Allahumma sur aurati wa amir rawati, sannan ka amintar da tsorona, wato zan ba ka cire tsoro daga zuciyata, ko ya kasance ta'ala ka sanya ni a yanayin da ba zan shiga tsoro ba, wato ka sa ni a inda babu abin da zai tayar min da hankali in shiga rayuwa ta tsoro. Allahumma ihfazni min bayni yadayya, ya Allah ka tsare ni ta gaba gare ni, wa min khalfi, ka tsare ni ta bayana, wa an yamini, ka tsare ni ta damana, wa an shimali, ka tsare ni ta haguna, wa min fawqi, ka tsare ni ta sama, wa a'udhu bika min bi'azamatika an uqtala min tahti, wa a'udhu bi'azamatika an uqtala min tahti, kuma ina neman ka tsare ni bi'azamatika, da girmanka, an uqtala min tahti, kada a yi min wato kisan gilla ta ƙarƙashina, wato kada a halakar da ni ta ƙarƙashina. To za mu ga wannan addu'a ce da ta ƙunshi neman lafiya da tsari daga dukkan abin da ɗan adam zai iya cutuwa daga gare su, sawa'un a addininsa ko a rayuwarsa ta duniya ko a rayuwarsa ta lahira, sawa'un abin da zai shafe shi shi kai tsaye ko ya shafi iyalansa ko ya shafi dukiyarsa, sawa'un abin da zai fito daga ɗan adam irin jinsinsa ko wanda zai fito daga shaidanu wanda ba jinsinsa ba. Saka duk addu'ar ta ƙunshi neman tsari daga dukkan wani abin da zai zama cuta ga ɗan adam a cikin kowane irin ɓangare na rayuwarsa wanda yake da alaƙa da su na ta kusa ko ta nesa. To za mu ga ya ce Allahumma ihfazni min bayni yadayya, ya Allah ka tsare ni daga gaba gare ni, Wa min khalfi, da bayana, wa an yamini, da damana, wa an shimali, da haguna. Wanda waɗannan su ne ɓangarori guda biyu da mutum yake, su ne direction ɗin, ko mutum ya yi gaba ko ya yi baya ko ya yi hagu ko ya dama. To kuma shaidan cikin alkawarin da ya ga wa Allah cewa sai ya halaka ɗan adam, ya faɗi waɗannan ɓangarori guda huɗu. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Wato zan zo musu ta gabansu, ta bayansu, ta damansu, ta hagunsu. Saboda in kai gaba yana gaba yana jira, in ka koma baya can ma shine, in kai hagu nan ne, in kai to ina za ka yi, sama za ka yi ko nitsewa za ka yi a ƙasa. Haka ko ina ya ce ta ko ina sai ya bullo maka, ma'ana zai maka ƙawanya ta ko ina sai ya aje maka wanda zai yi dakonka. To kaga sai ka haɗa shi kai kuma da Allah. Shi ya ce zai yi, to Allah kai kuma ka tsare ni. Shi yasa Allah ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Mu'aqibat sune mala'iku da suke tare da shi. Allah ce dan adam Allah yana aje masa mala'iku gabansa da bayansa wanda su suke gadin shi. Duk wani mai take maka baya yana odalinka, duk wannan hoto ne, akwai na gasken, su suke tsare ka. Shugabannin ƙasashe nawa ne aka yi musu kisan gilla, ba sa ba kowa ta ba bayan su, duk ba suna nan akwai masu tsaron ba. To waɗannan asbab ne na zahiri da ɗan adam an shar'anta masa ya riƙe su, ba wai laifi ba ne ka riƙe sabab na zahiri, amma kada kuma zuciyarka ta ɗauka cewa dan wannan ne kake samun kuɓuta. Ce ba dan wannan ba kai ba, saboda in ka samu kuɓuta saboda wannan ne, a'a. Wannan shine bambancin mumini da wanda ba mumini ba. Shi mumini yana ɗaukan asbabun zahira, sababba na zahiri, yana yin aiki da su a matsayin biyayya ga Allah. Allah ya ce a yi kaza, to bari ya yi. Amma wanda zai samar masa da abin a haƙiƙa shine Allah. An ce ka sha magani idan baka da lafiya, wannan shari'a haka ta ce, ba daidai ba ne ka haramta wa kanka shan magani. Na'am, idan tawakkalinka ya kai can ƙololuwa, kaga ba za ka ga likita ba, ba za ka sha magani ba, wannan shari'a ba ta ce dan me ba. Amma dai asbab ne waɗanda suke na zahiri Ubangiji ta'ala ya shar'anta wa bayansa. To amma ash-shafi huwa Allah, la shifa illa shifa'uk, alam anta ash-shafi ishfi anta ash-shafi la shifa illa shifa'uk. Ya Allah ka bada lafiya don kai ne mai bada lafiyar. Shi yasa ya zo a cikin hadisi at-tabibu huwa Allah, likita na hakika shine Allah. Saboda haka za ka ga cuta nan ba wai ba a santa ba, wata cutar ma kuma a yi ta bincike a kasa gane ta. Wani ma a haƙura kawai cewa wannan kawai a haƙura a jira lokacin mutuwarsa, kuma sai a ga ya miƙe. Wa ya ba shi lafiya? Allah ne. Wa idza maridtu fa huwa yashfi. Saboda bambancin mumini da wanda ba mumini ba shine mumini yana riko da asbab, amma yana sanin cewa muqaddiru hadhihi al-asbab huwa Allah, shine yake kaddara waɗannan asbab, musabbabat hadhihi al-asbab. Saboda haka ana iya samun sabab wa yatakhallafu al-musabbab. Ga sabab nan amma kuma abinda sababin ke samarwa a gaba babu shi. Saboda haka wannan shine bambancin mumini. To shi yasa anan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'ar sai ce Allahumma hafazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali. Allah ka tsare ni min bayni yadayya, gaba gare ni, wa min khalfi, daga bayana, wa an yamini ko damata, wa an yasari ko shimali ko haguna. Don haka ta inda shaidan ya taho mun zai samu Allah ta'ala ya sanya tsaro daga gare ni daga sharrinsa. Saboda haka kuma sai ce wa min fauqi, shaidan ba zai zo ta sama ba, saboda sama jihatul azab, shi yasa shi ma bai faɗi sama ba. Tilati yannahu min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, sai ya tsaya nan, amma bai ce ta sama ta ƙasa ba, Sama jihatul azab, ƙasa kuma jihatul khasf. Ta nan ne Ubangiji ta'ala yake halaka wanda ya so halaka shi, ta saukan masa da azaba ta sama ko kuma ta ƙasa, ƙasa ta haɗiye shi ko kuma ruwa ya bulbulo da ƙasa ya shanye shi, kamar yadda Allah ta'ala ya wa Fir'auna. To a nan bawa yana neman Allah ta'ala ya tsare shi daga dukkan wata musibar da za ta taho daga sama ko ta taho daga ƙasa, dukkan wata musibar da za ta same shi daga sama ko daga ƙasa. Shi yasa Waki ibn al-Jarrah ya fassara wannan gabar wa an uqtala min tahti ko a'udhu bi'azamatika an uqtala min tahti, ya ce ya'ani al-khasf, yana nufin girgizar ƙasa ko haɗiyewar ƙasa. Wato Allah ta'ala ka tsare ni daga in fada cikin irin wannan halaka, wato in samu in tsinci kaina a cikin waɗanda girgizar ƙasa take halaka su. Saboda haka a nan ya roƙi Ubangiji ta'ala ya tsare shi daga dukkan wani abin da bai san da shi ba kuma zai iya samun shi, zai iya samun shi. Ubangiji ta'ala yana cewa qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum. Allah ta'ala na da iko ya aiko muku da azaba ta sama ko ta ƙasan ku, ta saman ku ko kuma ta ƙasa. To kaga a nan ashe bawa ya wajaba ya riƙa addu'ar Allah ta'ala ya tsare shi daga irin wannan azabar, ko da ta zo shi Ubangiji ta'ala ya kare shi daga gare ta. To Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana barin wannan addu'ar ba, hina yumsi wa hina yusbihu. Kaga addu'a ce da ana yin ta da safe, ana yin ta kuma da yamma. Mun faɗi me ake nufi da safe da yamma ai ko? Ko an manta? Tunda ana yi ai ba za a manta ba, sai dai ba addu'o'in. Aka ce da safe hina yumsi, aka ce da safe ana nufin tun daga hudowar alfijir, wasu malamai su hudowar rana har zuwa zawali azhar. In mutum bai samu yayi daga wannan lokacin ba a waɗannan lokutan, to zai iya yi daga bayan azahar har zuwa la'asar. Wato lokacin da aka fi zaɓar masa shine daga hudowar rana ɗin nan har zuwa zawali, har zuwa lokacin azahar, duk yana cikin sabah. In baka samu kayi ba saboda sha'afa ko wasu dalilai, to shikenan sai ka yi daga bayan azahar har zuwa la'asar. In la'asar ta yi, daga la'asar har zuwa faɗuwar rana, wannan masa ne. In baka samu kayi ba, to bayan faɗuwar rana har zuwa huɗu kito alhijir. An gane ko? Wannan shine abin da ake nufi da almasa, sabah wal masa. Sai addu'a ta 11. Allahumma alim al-ghaibi wash shahada, fatir as-samawati wal ard, rabb kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri ash-shaytani wa shirkihi, wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslim. Wani hadisin Abu Huraira ne radiyallahu ta'ala anhu, yana cikin Jami'u Tirmidhi da kuma Sunan Abi Dawud, hadisi ne sahihi tabbatacce. Yana addu'a yake cewa Allahumma ya Ubangiji, alim al-ghaibi wash shahada, ya Ubangiji ya masanin abin da yake fake, wash shahadati da nasarari, fatiras samawati wal ardi, ya wanda ya kirkiri ya kage halittar samai da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya ba, rabba kulli shay'in wa malikahu, ubangijin dukkan komai kuma mamallakinsa, ashhadu an la ilaha illa anta, ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai kai, a'udhu bika min sharri nafsi, ina neman ka tsare ni daga sharrin kaina, wa min sharri shaitan, da kuma sharrin shaitan, wa shirkihi, da shirkarsa. In ka ga dama ka karanta shi wa sharakihi, da tarkonsa. Wa ana aqtarifa ala nafsi su'an, ko in jawo wa kaina mummunan abu, aw ajurrahu ila muslim, ko in ja shi wato ga wani musulmi dan uwana. A wannan za mu ga addu'a ce wacce ta ƙunshi neman Allah ta'ala ya yi wa bawa tsari Daga musibar da zai jawo kansa shi ya jawo kansa ko wani ya jawo masa, musibar da zai yi sanadiyar ya cutar da kansa ko ya cutar da wani. Dan dama musiba ba ta wuce wannan kashe-kashen guda huɗu: ko dai kai ka jawo kanka da kanka, ko wani ne ya jawo maka, ko kuma musibar da wato kai za ka cutar da kanka ko ka cutar da wani. To wannan su ne kashe-kashen musiba, ba sa wuce wannan. To don haka ya nemi Allah ta'ala ya tsare shi daga dukkan waɗannan abubuwa. Ya fara buɗe addu'arsa da tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa manya-manya. Ya kira Allah da alimal ghaibi, masanin abin da yake ɓoye, abin da babu wanda ya san shi sai shi kaɗai, shi ne ya san abin da yake ɓoye. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa qul innamal ghaibu lillah. Saka Ubangiji ta'ala shi ya san abin da yake ɓoye, was shahada, da abin da yake sarari, abin da ku kuke gani, wanda babu abin da yake ɓoyuwa. La ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Babu wani abin da yake ɓoyewa Allah ta'ala. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Don haka ya kirawo shi, ya sifanta shi da waɗannan sifofi guda biyu, shine ihatatu ilmihi bi kulli shay, kewayewar iliminsa ga dukkan komai. Ya kewaye dukkan komai, babba da ƙarami, na sarari da na ɓoye. Sannan ce fatirar samawati wal ard, wato wanda ya ƙage halittar sammai da ƙasa. In an ce fatara, ana nufin ƙagar halitta ba tare da an gani ba tare da an kwaikwaya ba. Ubangiji ta'ala ya halicci sama da ƙasa ba tare da ya kwaikwayi wannan halittar gurin wani ba. Shine farkon wanda ya halicce su, ya ƙage halittar su, kuma ba wanda ya tarayya da shi a cikin halittar. Rabba kulli shay'in, ubangijin dukkan komai, wato kowane irin abu Allah ta'ala shi ya halicce shi, shi ya ba shi rayuwa, shi yake kula da shi har ya girma. Ubangiji ta'ala shi ne ke da wannan sifar rububiyya. Tana nufin aikin Allah cikin bayansa, aikin Allah da yake a cikin bayansa ita ake kira rububiyya. Irin su halitta, su ba da rayuwa, su karɓar rai. Idan mutum ya zo mutuwa, Allah ta'ala ya karɓi ransa, su azurtawa, su talautawa, su ɗaukakawa, su ƙasƙantawa, dukkan wani aiki ne da yake gudana a cikin bayi aikin Allah ne. To tabbatarwa da Allah waɗannan sifofi su ake kira ar-rububiyya. Su ne kaji ana tauhidin rububiyya, to wannan ake nufi tauhidullahi bi af'alihi. Sabanin al'uluhiyya, ana nufin kai kuma ayyukanka na bauta kada ka yi wa kowa sai Allah. Shi ne ake kira al'uluhiyya, ka tabbatarwa da Allah bauta shi kaɗai, kada ka bauta ma wani ba shi ba. To mutumin da ya zo da waɗannan abubuwa guda biyu shine ake cewa ya zo da tauhidi. In ka ji ana tauhidi, tauhidi shine tabbatar da waɗannan ɓangarori guda biyu, rububiyarsa da uluhiyarsa, sai kuma al'asma'u was sifat wanda sun shafi zatinsa, tabbatar masa da sifofinsa na zati ko sifofinsa na ayyuka. To shi ne ce rabba kulli shay'in, ubangijin dukkan komai, wa malikahu, kuma mamallakin dukkan komai. Wannan duk yana komawa zuwa ga rububiyya. Ce ashhadu an la ilaha illa anta, babu na shaida babu abun bauta da gaskiya sai kai. Wannan kuma shine me? Shine uluhiyya. Don haka inda zaka kula da addu'ar, zaka ga ta ƙunshi duka aqsamut tauhid guda uku. Haka ne? Ta ƙunshi sifofin Allah, bayanin sifofin Allah. Allahumma alimal ghaibi wash shahadati fatira samawati wal ard. Wannan ɓangaren sifofin Allah ne, sifanta Allah ne da sifarsa. Sannan rabba kulli shay'in wa malikahu, wannan kuma rububiyya. Sannan ashhadu an la ilaha illa anta, wannan kuma uluhiyya. Waɗannan su ne kashe-kashen tauhidi guda uku. Idan mutum ya ce tauhidi bai kasu uku wato ya bayyana bayanin wannan, ya zai fassara wannan? So haka abu ne wanda yake zahiri, yawanci zaka ga duk addu'o'i sun ƙunshi waɗannan abubuwa. To wannan shine tawassuli, kai tawassuli da tabbatarwarka ga wannan tauhidi. Saboda haka daga cikin nau'uka na tawassuli akwai tawassuli da imaninsa. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana.
Mun yi imani, ka gafarta mana. Saboda haka yayi tawassuli da waɗannan abubuwa waɗanda suke masu girma, sannan sai addu'ar ya ce a'udhu bika min sharri nafsi, ya Allah ka tsare ni daga sharrin kaina. Saboda me? Innan nafsa la'ammaratun bisu, innan nafsa la'ammaratun bisu. Rai tana umarni da abin da yake mara kyau. A nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba wani sharri tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba wani sharri tare da shi, ba zai sharri ga wani ba, ba zai jawo kansa sharri ba, ba zai wani sharri ba. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar wannan ne dan ya koyar da al'ummarsa irin yadda ya kamata su yi addu'a. Saboda haka cikin addu'o'insa kun ga hatta khutbatul haja, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Annabi shi yake faɗar wannan, amma akwai wani sharri ne tare da shi? Babu. Akwai wani mummunan aiki ne tare da Annabi? Babu shi. Amma kuma duk sanda zai yi wata huɗuba to yakan buɗe da wannan dan ya nuna mana cewa ya kamata mu riƙa jin haka a tare da mu, cewa muna buƙatar neman tsari daga dukkan abin da zukatanmu ke saƙa mana da abin da gaɓoɓinmu suke aikatawa. Mu riƙa neman Allah ta'ala ya tsare mu daga wannan, don duk sharrin da za ka ga mutum ya auka ciki za ka samu zuciyarsa ta saƙa masa, ya samu abin daga bin son zuciya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin wannan addu'a ba don komai ba, domin ya koyar da al'ummarsa. Wasu su ce abin da yake nufi yana roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da shi akan wannan yanayi da yake kai na rashin samun abin da zai cutar da shi ta fuskar zuciyarsa ko ta fuskar ayyukansa. Amma dai abin da ya fi cancanta a faɗa shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ka don koyar da al'ummarsa su sanya ya kamata su yi addu'a. A'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaitan, kuma ka tsare ni daga sharrin shaiɗan. Saboda ka min sharri nafsi, kaga abin da kai zaka jawo kanka da kanka, kai zaka jawo kanka da kanka. Wa min sharri shaitan kuma wannan ba kai ne kai wa kanka ba, amma shaiɗan ne zai jawo maka. Kaga addu'a kamar da muka ce, ko dai kai ka yi wa sharrin da zaka ji, musibar da zaka jawo kanka, ko wani can daban daga waje ya jawo maka. In aka ce shaiɗan, ce duk wanda ya nisa daga rahamar Allah, duk wanda ya yi nisa ya ƙauracewa rahamar Allah ta'ala ta hanyar sabansa, sawa'un shaiɗan ne daga cikin aljanu ko shaiɗan ne daga cikin mutane. Ka tsare ni kan in cutar da kaina, ka tsare ni kuma kada wani ya cutar da ni. Wato kada musibar da za ta auka min ya zan daga ni ne, kar ta zama kuma daga wani ne daga can waje. Shine shaiɗan. Da in ba shaiɗan ba waye zai abin nan. Wa shirkihi, da shirkarsa. To ka tsare ni daga sharrinsa, ka tsare ni daga shirkarsa, domin shine mafi girman abin da shaiɗan yake so ya gabawa ya faɗa a ciki. Farkon abin da shaiɗan zai fara cewa ɗan adam ukfur, kamar sali shaitan idh qala lil insani ukfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Farkon abin da zai nemi ɗan adam ya shine kafircewa Allah. Sai in ya rasa wannan ne, yayi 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 abin ya ci tura, to shine kuma zai biyo masa ta fuskar biɗa kuma. Sai to in ba za ka zama kafiri ba, to ka zama ɗan biɗa. To in yayi nasara a nan shikenan ya cimma, in ya kasa yin nasara a nan to shi kuma sai ya ƙara gaba, to ka zama mai saban Allah. To saboda haka sai ya nemi Allah ya tsare shi daga shaiɗan da shirkarsa. Ko ka ce wa sharakihi, wa sharaki, asharak shine tarkonsa. Ka tsare ni daga shaiɗan, daga tarkon da tarkonsa, tarkonsa duk waɗanda shaiɗan zai baza domin su batar da ɗan adam, sawa'un shaidanu ne na jinsinsa na aljanu ko shaidanu ne na mutane ko wasu ayyuka ne na shaidana, to ka tsare ni daga wannan. Cewa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslim, ko kuma in jawo wa kaina su'an, wani mummunan abu. Allah ka tsare ni kada in jawo wa kaina wani mummunan abu, aw ajurrahu ala ila muslim, ko in jawo wa dan uwana musulmi. Wato ka tsare ni daga cutar da zan yi wa kaina ko in cutar da dan uwana musulmi. Saboda ka zamu ga addu'a ce wacce ta ƙunshi Ta ƙunshi dukkan waɗannan abubuwa. Za mu ga wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita a lokacin da mutum ya tafi zai kwanta. Idan ka je za ka kwanta, sai ka yi wannan addu'ar. Saboda kaga tana cikin azkarun mai sabah ko masa, tana cikin azkarul masa, tana cikin azkarul masa lokacin da mutum ya tafi kwanciya. Idza akhasta madja'aka, shi idan ka je gurin kwanciya, to sai ka yi Allahumma alimal ghaibi wash shahada har zuwa ƙarshe. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.